Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allah ni ne naku Musbahu Kano.
Allah ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Gashi Allah ya waye mu garin Litinin. Yau ga sarki Garkuwar Cindo, Allah ya kuma dawo da shi, ya zo wato diye gidan damban Ali Zuma. Yanzu kamar yadda kuke gani, sarki za mu tattauna da shi. Jiya mun yi wata hira da tsohon sarki, amma ya ce shine sabon sarki. Yau dai ga tsohon sarki, wato Garkuwar Cindo, mu ne ma sannu da zuwa.
Barka ka dai, sannun ku.
Yawwa. To Garkuwar Cindo, a gurguje, saboda muna tunanin za a je a shiga dambe, abinda za mu dan tattauna da kai a gurguje. Yau ga ka Allah ga ka diya diya, kuma na san Allah ya yarda subota sai sun gaji da kallon dambe iri iri insha Allah rabbi. Bayan haka jiya mun tattauna da sarki Horo, sarkin ada, ya ce ai har yanzu shine sarki. Shine na ce to in dai haka ne, akwai mutane wanda muka tattauna da su, aka hira da su, suka ce to a fito fili a zo a sa zare sai a bambance sarki yanzu da na yanzu. To amma shi sarki Horo ya ce har gobe shine sarkin Najeriya ga baki da waya abin yake.
A wannan magana ɗaya ya dai cika baki ɗaya ne, amma ya yi lokacin shi, ai baya lokacin shi na wani.
Wato ya yi lokacinsa ya gama.
Yawwa.
To ya ce shi zai lokacin sa ya yi har ya tafi har baya duk da baki ɗaya shine har yanzu.
A ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Ai ba shi da Allah ya yi a duniya ba. Ba shi ɗaya ne Allah ya yi a duniya ba. Ai kowa na lokacin shi. Shi ya yi lokacin shi ya gama.
Gaskiya ne.
Maganan wani cewa wai shine sarkin damben Najeriya ƙarya ce. Shirman banza ne ya waɗi. Ya dai waɗi ɗaya ne don ra'ayin shi.
To ka ce dai sarki ne dai a lokacinsa, ko ba haka ba? Shi ma yanzu a lokaci yanzu wato sarki mai taɓarya shine sarki.
Ba wai bane, Garkuwar Cindo sabon sarki, tsohon sarki, yaro mai taɓarya.
Ah.
Ba wai bane, kuma duk Najeriya kowa sani da aka san Horo duk Najeriya.
Gaskiya ne. To Sarki Garkuwar Cindo, naji ka ce sabon sarki, tsohon sarki, to har tsohon ma duka karɓa.
Sosai ma, tsohon sarki, sabon sarki, sabon sarki, tsohon sarki, duk ne.
Gaskiya ne. To jama'a, wato kun ji dai wato sarki Garkuwar Cindo mai taɓarya, mun tattauna da shi akan maganar da aka yi. Ina jin ka, sarki.
Dama shi Baba Dan Moye ya ce a waƙar shi ya ce sarki na ɗaya, sarki na biyu.
Na'am.
Baba Dan Moye ya ce ko wani mota ta Garkuwar Cindo, sarauta ta uku sai ka ci Garkuwar Cindo.
To yanzu sarki, kana ganin cewa idan Allah Ubangiji ya sa aka kuma dawowa wannan dambe na sarauta, yaya kake ganin wannan dambe?
Ayan Allah da ina fatan nasara insha Allah. Ni a harkar wasa banda wani fargaba, kuma insha Allah in dai maganan karɓan sarauta ne a hannuna, in Allah da sai dai bayan raina in Allah da.
To kwanakin bayan mutane abin da yake ta damun su a damben da aka ce kun yi dambe da Autan Mamman, Allah ya bayi nasara a kanka, kuma aka ce wai sati mai zuwa za a kuma sa wani damben, wai in ya bige ka zai karɓi sarauta. Ya abin yake?
A kawai sun dai haɗi ɗaya ne, sun dai haɗi ɗaya ne. Ai yaron bai isa ya anshi sarauta nuna ba, bai ma isa ba, ba a yi shi ba. Kawai dai sun haɗi ɗaya ne don son rayuwarsu, don son rayuwarsu kawai. Sun dai haɗi ɗaya ne, su ma sun haɗi ɗaya ne ba don sun haɗi ɗaya ne don ra'ayi, saboda don ra'a yan kallo su zo gidan wasa a kalli wasa kawai.
Ok, shi yasa aka faɗi wannan saboda mutane za su cewa yau za a zo a karɓi sarauta a hannun sarki Garkuwar Cindo yau. Shi yasa ba mutane yanzu wannan magana taka ita za ta ɗan ƙara kwantarwa da masoyanka hankali, saboda masoyanka hankalinsu ya tashi, sun ga cewa irin wutar da kai da yaƙin da kai ka karɓi sarauta, wai amma an zo an ce lokaci kwana ɗaya za a zo a ƙwace ta, shine hankalinsu ya tashi. Yaya abin ne?
Ƙarya ne, ƙarya ne. Ai ba zai yi ba. Ai in kaga mutum an bai sarauta, to ba ƙaramin aiki yayi ba an ka bai sarauta. Ai ba a samun sarauta banza, sarauta ba a samun shi kan banza, wallahi ba a samun sarauta banza.
To kar in manta, sarki Garkuwar Cindo, mun yi magana da tsohon sarki na da, ya ce yana da kisa 1,100, 1,401 a duk dambansa daga farko. Kai ya za ka ba mu tarihin irin kashe-kashen da kai?
Gaskiya ne mura uba. To ni lissa zan yi, ai na yi haka.
Gaba haka.
Gaskiya ni in lissahi ni zan yi abubuwan da ma ban sani ba. Yanzu hakan ma ni zan yi haɗuwa da mutum ma na buge shi ma zan iya mantawa, amma shi zai iya tuna min ya ce ai mun yi wa dambe da wane, na buge shi waje kaza.
To wato sarki, saboda yawan ma kai kama manta.
Ha ba Alhaji. To ai ni ba sai na wai magana ba, duniya ta gani kuma kowa ya gani, kowa ya gani, duniya ta ɗauka.
Gaskiya gaskiya ne. To masu kallon mu, wato kun ji hira da muka tattauna da sarki Garkuwar Cindo mai yar taɓarya. Shi ya ce kashe-kashen da ya yi ma ba su lissafuwa.
Wallahi ba su.
Balantana a ce ma sun kai 1,400 da wani abu, kamar yadda shi tsohon sarki na da, Sarki Horo, ke cewa yana da kisa 1,100.
Kuma har yanzu ba taɓa samun ɗan dambe iri na ba wallahi, har yanzu ba taɓa samu ba ɗan dambe iri na. Na jima ina dambe kuma har yanzu ina cikin lokaci na, na ci lokaci na kuma na ci na wasu, kuma insha Allah har gobe ni ne in Allah da.
Wato sarki, ka ci lokacin ka, ka ci na wasu ma ka cinye.
Wallahi wallahi har na wasu ma na ce, saboda waye duk yan sauran yaran matasan nan duk su tare muka taso, su ɗan Sama'ila Shago Alabo tashi mu ɗaya da su, ka gani su sun yi lokacin su sun mutu, a sun kwanta.
Eh. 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 Har sun tafi.
To kuma
Wato sarki, ka ce yanzu kana nan, wato mun yi tattauna da mai gidanka, wato Alhaji ya kashe Ankari a jiya. Albishin da yawa jama'a ma kafin ka zo, ya ce wai akwai wata fitowa da za ka yi, wallahi wai sunan fitowa Masu Gudu Su Gudu. Abin haka ne?
Eh, abin haka ne, haka ne, amma haka ne. Amma shi wani mai gida na sanata a cikin Abuja yake.
Eh. Na'am.
Shi ya ce kawai in hito kawai dogaro ga Allah.
Jari.
Dogaro ga Allah kawai ya hito, ya ce in hito da shi.
Gaskiya ne.
Ba sai na hito masu gudu su gudu ba, in hito da kalmar dogaro ga Allah jari.
An gama.
Shikenan.
To masu sauraron mu, sarki Garkuwar Cindo mun tattauna da shi. In Allah da muna nan tare da shi a tsawon wani lokaci kuma in Allah da masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. In Allah da za ku dinga samun hirarraki da abubuwa da ni da sarki Garkuwar Cindo. Wato sarki, an ce wai suna ganin ka? Eh, suna ganin ka?
Eh, suna gani na, amma wani wasa ba su gani na.
A yanzu suna ganin ka? Ai mun san ba sa ganin ka a da. A wani wasan ba sa ganin ka.
Wani wasa ba su gani na in dai rai ya ɓaci.
So kun ji ya ce sarki ya ce idan rai ya ɓaci ba a ganin sa, ba su ganin sa, ko ba za su gan shi ba.
Ba su gani na, ba su gani na, ba su gani na, ba su gani na. Wallahi sai na so.
Sai ka so. Sarki Garkuwar Cindo, mun gode, Allah saka da alkhairi. Tashi.
Ba su ganin ka, ba su ganin ka, amma an ce Autan Mamman ya ganka sarki.
Gashi yana ganawa da yana a shafa mai waƙa. Dan Garba dan uwan Ibrahim dan gulbi. Mustapha Kanan Dabo. Dan uban sarki ma kiɗan ga kiɗan sarki ne. Ku ashe da kanawa. Waƙa ga kiɗan sarki ne. Ko ka ba shi sarautar ga kanawan Dabo. Faɗa ma mai zubahu damben da aka ce na damben mota. Ba mance a can farko su 100 ba goma. Garkuwa ya bi su guda guda yana ɗaukar su. Har zuwa ga shagon 'yan sanda. A kwana tashi final ya kama da shi da Ebola an ka ce stadium na ala an kai wasa. Rannan mai duniya ta kira kowa ya karɓa. Ebola ya ta yi mai allurar doki. Ya ce bai tabbashi. Ban manta. Ebola ya ta yi mai allurar doki kuma minti 5 aka bashi. Dan ya bigi garkuwa ya ci mota. Ashe waɗanda ta ba waɗanda malam Allah ne ba. Jama'a waɗanda ta ba waɗanda Allah ne ba. Ko da an ka taka dambe da garkuwa da shi da Ebola. Gashi dai Ebola bugu ya kai yana ƙarawa. Garkuwa yana gudu yana ya ce tsaya ka